محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سجد سجوده، من سجد شهوده.
Akramakallah, da farko muna fara wannan shirin da ya maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ci gaba da gabatar muku da bayanai dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, insha Allah yau malam zai shiga bayyana mana abubuwan da suke tabbatar da ingancin aure, ma'ana abubuwan da sai an same su tukuna sannan ake iya cewa aure ya kullu. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Hakika aure baya tabbata, baya inganta sai ya samu rukunai guda biyar. Rukuni na farko shine muhallin ɗaurin aure, wato miji da mata. Rukuni na biyu shine wali wanda zai aurar da matar. Rukuni na uku shine sadaki wanda za a ba matar. Rukuni na huɗu shine shaidu waɗanda za a ɗaura auren a gabansu ko a sanar musu an ɗaura aure don su zama shaidu. Rukuni na biyar shine siga ta ƙulla aure, wanda waɗannan abubuwan guda biyar su ne za mu tattauna a kansu. To kamar da muka shina, aure ba a yin sa sai da yardan ma'aurata da amincewarsu da soyayyarsu. Kamar da muka faɗa, ba a takura wa mutum sai ya auri wata mata, kamar da ba a takura wa wata mata sai ta auri wani miji. Dole ne a samu nutsuwa da soyayya a tsakani. Sannan kamar yadda bayani ya gabata, a tabbatar da lafiyarsu, kuma a tabbatar da cewa wannan mata ta cika sharaɗin da ya kamata a ce mace ta cika kafin ta yi aure. To rukuni na farko daga cikin waɗannan rukunai shine siga ta ƙulla aure. Aure wani ne zai nema a bashi. Saboda haka akwai sigar da malamai suka amince a yi amfani da ita wajen ƙulla aure. Shine za ka ga idan wali ya zo da wakili sun zauna a gaban jama'a, wanda limamai ne mafi yawa ake zauna a gabansu, domin su za su tabbatar da cewa auren nan ya cika sharaɗin da ya kamata ya cika na ingancin aure. To wani shi ake kira al'ijabu wal qabul, wato miƙawa da kuma amsa. Shi miji yana iya zuwa da kansa ko ya turo wakili. Ita kuma mace ba za ta zo da kanta ba, sai dai ta turo waliyi. To za mu ji wannan kashe-kashen waliyai, wanda da ya fi cancanta ya aurar da mace shine babanta. In kuma tana da ɗa wanda ya kai ya zama wali, to ɗanta ya fi cancantan ya aurar da ita fiye da babanta. In ya ce ya amince ya aurar da babarsa, shi kenan aure ya tabbata. To wannan siga ana yin ta da fuskoki daban-daban. Watan za ka ji an ce muna nema, sai a ce an baku. Wata a ce muna neman iri, a ce an baku. Da sauran dai siga. Wani gurin ka ji an ce muna neman aure. Kowa ne ya turo ni in wakilce shi in nema masa auren abuwalaccin kawance a bisa sadaki kaza. Ya ce na amince na bashi. Ko kuma shi waliyin ya ce, ana zama ya ce na aura ma abin wakilcinka ‘yata mai suna wance a kan sadaki kaza, ya ce na karɓa masa. Wato kowanne yana iya fara magana.
Ko mai neman
ko wanda zai bayar. Idan mai neman ne zai fara yin magana, sai ya ce bayan ya yi bismillah ya yi salati ga annabi. Abinda yasa ake so a buɗe aure da bismillah da salati don ya albarka. Saboda haka sai ya ce wani ya turo ni in wakilce shi in nema masa auren yar kawance a bisa sadaki kaza, bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma sai ya ce to na amince na aura ma shi wanda ya turo ka ɗin wane ‘yata mai suna wance a bisa sadakin da ka ambata. Shi kuma sai ya koma gurin sai ce to na karɓa masa.
Ba na karɓa ba, na karɓa masa.
In turo shi a
Yawa, ko na karɓa a bisa zimmarsa. Idan ku shine ya zo da kansa, sai ce ni wane ina neman auren 'yarka wance a bisa sadaki kaza bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Idan na lura dai kenan ango ya iya zuwa ga shi ga uban ya ma su yi su.
Yawa, ango yana iya zuwa ga shi ga baban yarinya su ƙulla aure. Ya ce to na amince na aura maka ita. Shi kuma ya ce to na amince na karɓa. To kaga duk wanda aka fara yi daga ciki yayi. Ko shi ya nema ya bashi, ko kuma shi ma ya nema ya bashi. Shi ma ko mai neman ya iya cewa, shi waliyin yana iya cewa na aura maka ‘yata wance a bisa sadaki kaza. Shi ma ya ce na karɓa, in shi angon ne da kansa. Ko na aura ma wanda ya turo ka ‘yata wance bisa sadaki kaza, ya ce na karɓa a zimmarsa ko na karɓa masa. Duk kowanne ana iya yi. To kaga shi malamai suka sa sharuɗa a nan da yawa. Wasu na cewa na aura masa, wasu ce na bashi. To da na bashi da na aura masa duk ana iya amfani da shi. Abinda ba a yarda ba za a ce na siyar masa ba. Dole amfani da abin da ke nuna aure ne, na aura masa ko na yadda ya auri ‘yata ko na bashi. An san dai aure ka bashi dama. To suka ce ana iya amfani ma da lafazi wanda kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya ma wani mutum laqad mallakatuka ha bima ma'aka min alquran. Kaga sai amfani da kalmar mulki, na mallaka maka ita saboda abin da ke tare da kai na Alqur'ani, kamar da ya zo a hadisin Bukhari. Wasu malamai suna ga dole a amfani da lafazin da ke nuna cewa aure a ciki a samu kalmar aure, kamar na aura masa. Su Laraba da yake suna da zawaj, suna da nikah. So amma mun kaga aure kawai kalmar aure guda ɗaya ce. Na aura masa ko na bashi, shi ma ce na karɓa masa ko na karɓa. To wannan ana iya yin duk wannan wato sharaɗin. Da wasu malama suna ga dole sai dai a yi da Larabci, aka ce a'a, ya aure ya kamar ragowar kasuwanci ne, shi ma na siya na siyar ma, shi mai bambanta shi da sauran da za a ce sai an yi abin nan. To idan kurma ne ya zo nema ko kurma ne zai bayar, to dole sai ma ishararsa ta nuna cewa, tunda akwai isharar da ake wa biyu bayu da ita na kulla aure.
A haɗa 'yan yatsu.
Yawa, haɗa 'yan yatsu a kulle. To kaga in shi yake nema sai ya haka, ina neman ai haka. Idan walin ya nuna masa nima na baka hakan, shi kuma ya girgiza kai alamar ya karɓa, ko kuma yanzu yake ana da sign language, kaga yana iya amfani da wannan. In akwai wanda yake mai tarjama zai iya fassara mutane cewa bebayin nan guda biyu da kuka ga cewa suna magana, to wannan ya nemi aure ne, wannan ya ce ya bashi, kuma ya ce ya karɓa. Dole ya fahimtar da shaidu. Hakanan idan ɗaya ne bebe, shi mai bayarwa ko mai karɓar shi ne bebe, to dole shi ma ya amfani da wani alama ko wani lafazi da zai iya yadda. Kuma za an yi, malamai sun ce sun yadda a yi da rubutu, kamar dukkaninsu ba sa iya magana amma sun iya rubutu. Sai rubuta, ya ce ya rubuta masa ina neman auren 'yarka wance, shi kuma ya rubuta na baka, shi kuma ya rubuta masa na karɓa ko na karɓa masa. To suka ce wannan yana iya yiwa. To inda aka samu saɓani yanzu kamar amfani da kafar yaɗa labarai kamar ta Facebook ko ta intanet ko ta Twitter ko ta dai kafar sadarwa ko ta waya Ko Skype da sauransu ko Viber, duk wannan ana iya amfani da shi a ɗaura aure.
ko Skype.
Misali angon yana Saudiya, amarya tana Najeriya. Ko kuma a ce misali waliyin yana Saudiya, shi kuma ɗaya wakilin yana Najeriya, ko shi waliyin yana Najeriya, wakilin yana can. To malamai sun ce za a iya yin haka amma da sharaɗi. Sharaɗin shine ya zama cewa a tabbatar nan ɗin akwai shaidun da ke nuna shi waliyin ne yake magana, can ma akwai shaidun da ke nuna shi wakilin ne yake karɓa. So da yau a tabbatar, saboda kada a je a ɗaura aure kuma ba a san wa aka ɗaura ba.
Tabbatar da
To kamar yanzu kuma da ake da call ɗin nan da ake wanda zaka ga hotonka da mutumin kuna magana, ga ka gashi kuma Yau da sauransu.
Kamar Skype ɗin ke.
To duk irin waɗannan malamai suka ce ba laifi, domin dama abin da ake so ba a son jinkiri a ita wannan sigar ta ɗaurin aure. Ba za ka ce ina neman auren 'yar wance ko ina nema wa abin wakilci na auren 'yar wance bisa sadaki kaza, kai kuma ka tashi ka tafi ka ce to sai jibi ka zo in baka amsa. To an zo jibin sai an sake sigar, tunda ba riga an yi ta. Dole a samu yawa, dole a samu cewa a yi ta nan take wal fauru, a yi ta nan take. Sannan kuma lafazin sigar ya nuna Aure ne na dawwama kuma wanda aka zartar da shi yanzu. Kamar sai ya ce idan ƙarshen wata ya zo na aura maka 'yata. To ko ƙarshen wata ya zo bata aure ba. Saboda ba a son a alakanta ɗaurin aure da wani abin da bai riga ya zo ba.
Ba jinkiri.
Yawwa, wannan shi ake kira mu'allakin alamus alal mustaqbal. Wato an rataye auren a bisa wani abu da zai zo. To shi ko mustaqbal ɗin kashi biyu ne, akwai muhaqqaq, akwai gairu muhaqqaq. Muhaqqaq shine abin da aka tabbatar zai zo ne, ba alƙiyama ce ta tashi ba, a ƙarshen wata zai zo, ko rana ta faɗi, ko inda dare ya zo.
Insha Allah.
Amma mutum ya ce in ka ci jarabawa na aura maka 'yata. To kaga wannan shi ba za a ɗauke shi a matsayin, tunda zai iya ci ɗin, zai iya kinci. To waɗannan abubuwan guda biyu, da abin da aka shaɗe akan wani abu mai zuwa wanda tabbas zai zo, in dai ba Allah ne tashi alƙiyama ba, ai dare zai zo.
Insha Allah.
Tunda abin da al'ada ta nuna shi in an jima za a yi dare, za ka iya rantsewa kan cewa an jima dare za a yi, domin haka aka saba ana yi. Babu kokwanto akan ai hakan, sai dai in Allah ya kawo canji ko ya tashi alkiyama ko ya yi wani abu. Amma wannan an sa maka shi ya zama al'ada ce da ba fasa ta ake yi ba. Amma abin da aka sharɗanta maka cewa in ka ci jarabawa, kaga kana iya cin jarabawan kuma kana iya Faɗuwa.
faɗuwa.
Saboda haka duk waɗannan guda biyu malamai suka ce ba za a sharɗanta shi ga mai aure a ce masa sai lokaci kaza ya zo sannan aka ɗaura maka ba, ko kuma in kai jarabawa ka ci, ko kuma in kai wuce kaza, ko in ka ci zaɓe an baka, in baka ci ba za a baka ba. Duk wannan ba a yadda da iya a wajen siga aure ba. Sannan karɓar ta yi daidai da bayarwar a wajen siga ɗin. Ba zai ce ina neman auren 'yar wance ko ina nema wa abin wakilci na auren 'yar wance, shi kuma sai ce ni ma ina nema wa ɗana abin auren. Kaga siga bata zo ba, a nuna alaman karɓa da bayarwa ba. To dole shi ma ya ce to na bashi. In ya faɗi wani lafazi da bai ba a cikin lafazin ba a fahimci bayarwa ba, kamar ya ce to sai na duba, kaga bai bayar ba kenan. Ko ya shiru, kaga bai bayar ba kenan. Ko ya ce to al'amarin dai yana buƙatar nazari, to kaga bai bayar ba kenan. Dole ne ya nuna ya karɓa shi kuma ya bayar. Sannan kuma ya zama da karɓar da bayarwa an yi su a guri guda. Kada ya zama inda aka bayar daban, inda aka karɓa daban. So dole a yi su a guri guda. To sannan kuma kada shi kuma wanda ya bayar ya janye kafin a tashi daga gurin. Kamar misali, bayan an ce ya ce ina neman auren 'yarka wance ko ina nema abin wakilci na auren 'yarka wance, sai ce na bashi. Sai za ta ce a ku tsaya, ba na ce na bashi ba, ce to na fasa.
Ya fasu kenan ko?
Ya fasu.
Tunda ba a watse ba.
Tunda ba a watse ba, shaidu suna nan. To malamai suka ce ya fasu. To sannan akwai sharaɗin da aka saba shi mai zuwa ya karɓa ɗin da shi mai zuwa ya bayar. Dole kowannen su ya zama baligi ne. Ba za a yi da yaro da babba ba. Ba za a yi da mace da namiji ba. Mutum ba zai tura mace ta karɓo masa ba kamar yadda mace ba za ta bayar ba. Sannan mutum ba zai tura yaro ya karɓo masa ba kamar yadda yaro ba zai bayar ba. Amma idan yaron ya fara hankali, ya kai kamar shekara 15, to yana iya zuwa ya karɓo. Sai dai bawa ne malamai suke ga sai in ya kai mafarki kamar shekara 15 ɗin zuwa sama, ko alaman balaga ta bayyana a gare shi, kuma yana da hankali, to wannan ana iya bashi ko ana iya karɓa daga gurinsa.
To a karam kalla, wajen ambatan suna fa, sai an faɗi ainihin sunan mutum na hakika ko akwai wani sunan yanka, kamar ana kiran shi ɗan Ladi ko ɗan Liti, kawai din aka faɗa shi kenan ya?
Abin da ya shahara da shi, wanda da an faɗa ake gane shi, shi ya kamata a faɗa wajen ɗaurin aure. Kamar dama akwai sunansa, amma sunan ya ɓace, yana da wata alkunya. To wannan alkunyar da take tantance shi daga mutane ko laƙabi, to shi za a faɗa, domin shi ne zai bambance shi da sauran mutane. Haka shi ma yana da 'ya'ya, wacce aka nema ita zai faɗa. Kamar ya ce ina nema wa abin wakilci na auren 'yarka Fatima, shi kuma sai ce to na amince na aura masa 'yata Aisha. To auren bai yi ba, domin wadda ya ambata daban, wacce aka bashi daban. So duka biyun bai yi ba, tunda wannan siga bayarwa aka yi, waccan kuma siga karɓa aka yi, ko ba a samu daidaituwa tsakanin siga karɓar da siga bayarwa ta zama daidai ba.
To amma kamar in duk sunayenta ne fa, kamar a ce sunanta Aisha kuma ana ce mata Momi haka misali.
To in dalili ya nuna haka cewa sunanta ne guda biyu, to wannan ba matsala. Amma in ya zama 'ya'ya ne da shi da yawa.
Masu suna daban-daban. To kaga in aka nemi wata ya ba da wata, shi kaga makasudin mai nema ba ita ya nema ba. Shi kuma makasudin mai bawa ba wacce aka nema ya bayar ba. To duka biyun ba wacce auren ta ya ɗauru. Sannan kuma sharaɗi ne ya zama cewa dukkaninsu sun yi ne da yardarsu da zaɓinsu. Ba wani ne ya ce idan baka bani yakka na aura ba, ko baka aura wa ɗan uwana yakka ba, to zan yi maka kaza da kaza, ko zan sa a yi maka kaza da kaza. Sai ya firgita ya razana ya zo ya ce ya bashi ɗin. To daga baya in ya kawo hujjoji ka cewa tilas aka yi min na ba da yata, akwai hujjoji da nake da su sun razana ni, ko sun ɗauke min ya, sun ce in ban ba su aurenta ba za su kashe min wannan, ko kuma sun ce suna barazana za su kashe ni, ko za su karɓa min dukiya, ko za su lahanta ni, ko za su nakasta ni. Idan ya kawo waɗannan dalilan, shari'a ta gamsu cewa lalle ba bisa amincewarsa ya ba, to ana iya gyarawa a ce to shikenan wannan aure bai yi ba. Sannan kowannensu ya zama sananne ne, kada a yi amfani da lafazin kamar ce ina nemawa ne auren yar kawance, ba a faɗi sunan ba. Shi kuma ya ce to na aura wannan ɗin auren yata waccan ɗin. To kaga ai kaga su shaidu an buga su wani rami, ba su san me ake ciki ba, ba a san wanne ne shi wannan ɗan ba, ko ba a san wace ce wannan yar ba. Saboda haka dole ne a yi amfani da lafazi da zai nuna cewa yar kawance wacce ake mata, ma ana mata wani lakabi a faɗi lakabin. Shi ma kuma wane ne ya turo mu, Alhaji wane ko malam wane ko shehi wane ko honorable wane. To kaga yadda da an faɗa an san shi ne kaɗai mai irin wannan, ko kuma shi ake nufi da wannan. To duk malamai sun sha wannan ne domin ya zama aure an yi shi bisa amincewar wannan ka'ida ta cewa sai an yi siga. To abu na biyu bayan siga wanda ya zama sharaɗi na farko shine wali. Aure baya yiwuwa sai da izinin wali, kuma yin Alkur'ani sun nuna haka. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure daga cikin ku. Kaga Allah bai ce su yi aure ba, sai ya ce a aurar da su. Ka kenan akwai wanda zai tsaya wajen aurarwar. Sannan Allah ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurar da 'ya'yanku ga mushrikai har sai mushrikan sun yi imani. Kaga a nan ya nuna aurarwa ake kenan, Sannan can a kisa Annabi Musa da shi da wannan dattijo a cikin Suratul Qasas aya ta 27, ai ta inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini, ina son aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan na guda biyu.
ba su suke da kansu.
Ka kenan shi uban shine mai aurarwa, yace ina so in aurar maka da ɗaya daga cikin ƴaƴana ɗinnan guda biyu. Wurin Allah ce fanki huhunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin iyalansu, wato shine waliyansu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Imam Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad suka rawaito da sanadi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu aure sai da wali, la nikaha illa bi waliyin. A wani hadisin ma wanda Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad suka rawaito shi ma da sanadi ingantacce, ya ce duk sanda mace ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, to auren ta ɓatacce ne. Duk sanda mace ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, auren ta ɓatacce ne. Duk sanda mace ta yi aure ba tare da samun izini daga waliyinta ba, auren ta ɓatacce ne. Amma idan an riga an ɗaura auren sai daga baya ka gano, to sai a bar mata sadaki saboda saduwa da ita da aka yi, sai kuma sai a raba auren. Idan ku aka samu rigima da wali ya ce shi ba zai ɗaura mata aure ba, kuma aka ga za ta lalace, to fa inna sultana waliyu man la waliya lahu. To sarkin gari ko alkali to shine waliyin wanda ba shi da wali. Ta zo ta ce iyayena sun kisa aurar da ni, kuma na ga alaman zan lalace ko zan shiga wata shiririta, kuma na ba wani dalili da suka bani wanda ke nuna cewa kingin auren shi yafi, saboda haka sai a aurar da ita ko da ba da izinin su ba. Wannan shine abin da aka rawaito daga Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da Sayyidina Abdullahi dan Abbas. Haka Abu Hurairah ya rawaito hadisi wanda shi Abdurrazzaqi ya rawaito da Ibn Abi Shayba a cikin musannafat ɗinsu cewa mace kada ta aurar da kanta. Mazinaciya ita ce mai shigewa gaba ta ce na aurar da kaina. Akwai bambanci tsakanin na bayar da kaina da kuma na aurar da kaina. Hakan a cikin Fathul Bari juz'i na 9 shafi na 187, Alhafiz Ibn Munzir ya ce ban san ɗaya daga cikin sahabbai da aka samu saɓani da shi akan cewa Mace ba za a aurar da ita ba sai da wali. Duk da an rawaito wata magana daga Malam Abu Hanifa, yana ga idan mace bazawara ce ko babba ce sosai, ta mallaki hankalinta, tana iya shigewa gaba ta ba da kanta tare da shaidu da komai da sauran sharuɗa, banda wali. Ita tana iya zama waliyin kanta. Yana kafa hujja da fala junaha alaikum iza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, da kuma hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta auri wani mijin ba shi ba in ya mata saki na uku. To wannan dai malamai sun nuna cewa wannan wato magana ta Malam Abu Hanifa, Allah saka masa da alheri, wato ba za a kafa hujja da ita ba. Duk da yana da wasu fuskokinsa, amma dai ƙaulin da ya fi rinjaye shine mace ba ta yin aure sai da waliyinta. Idan ba ta da wali, sai ta tafi wajen alƙali ko ta tafi wajen shugaban, shi sai ya aurar da ita. In babu, ko da irin ƙasashen Turai da wasu ƙasashe za ga baturiya ta musulunta ba ta da kowa, da irin wannan akwai irin ƙungiyoyin addinin Musulunci wanda suke da rijista. To sai a je gurinsu, sai su bincika, sai su sa kotu ta ba su dama. Kamar yadda muke yin wannan a wasu lokuta, idan mace ta zo da irin wannan yanayin, sai mu tura ta kotu mu ce alkali ya ba mu izini a rubuce cewa a ɗaura mata aure. Don an samu wannan izinin, sai a ɗaura mata aure, sai wani ya zama waliyinta, cewa kotu ta baka dama ka zama waliyin wance ka ɗaura mata aure, saboda ba ta da waliyin kwata-kwata, ko kuma saboda waliyinta ya bijire, kuma alhalin hakan zai iya cutar da ita. Da haka aka karɓe wannan fawa daga hannunsa domin bai aiwatar da fawar inda ta dace ba.
Na'am. To akramakallah, shi waliyin amarya idan ya zama ba musulmi ba ne, zai iya aurar da ita hakan nan, ko kuma shi wakilin ango shi ma ba wanda zai karɓo masa sai wanda ba musulmi ba, shine wakilin nasa, ya iya zuwa ya karɓo masa?
To in dai aure za a yi, daga cikin sharaɗin da muka faɗa cewa waliyin karɓa da wakilin waliyi mai bayarwa da wakili mai karɓa, musamman dai shi wali, shi wakili ma ka tura kowa zai iya zuwa, amma shi wali ai shine hatsarin, tunda shine zai ba da dama ya auren. Shi wannan kawai na karɓa masa. To amma shi wali ya zama mai hankali, ya zama ba yaro ba, babba mai hankali, kuma ya zama musulmi. Akwai wanda suke sharɗanta ma ya zama adali, wato sai ya zama bashi da siffofin suka, baya aikata kaba'ira, kuma yana nisantan wato saga'ira a mafi rinjayen hali. To suka ce shine adali da zai aurar. Da haka fasiki, idan waliyin ta fasiki ne, to sai a je na sama da shi, ko a je wanda ya fi shi, ko na gaba da shi. To duk dai wannan dai ijtihadi ne na malamai domin su nuna mana cewa akwai dama na uba ya shiga cikin al'amarin yarsa, ya zaɓa mata mijin da ya dace, amma fa kada ya mata tilas. Wasu suna ga dama da aka ba su na cewa shine wali, to kamar an ƙwace kowace irin dama ga ita matar. Domin ba komai aka ƙwace ba. Akwai soyayya, wannan ba za a iya ƙwace soyayya ko a sa mata soyayya da ƙarfi, ko a ƙwace soyayya wanda take so a juya ta zuwa ƙiyayya, kuma a juya ƙiyayya wanda take so zuwa so. Ita ma mutum ce kamar kowa. Ya kamata waliyai su dinga tuntuɓar 'ya'yansu kafin su aurar da su. Da can an yi irin wannan auren dole, yarinya tana ƙarama, dama ba wayo ta ba, hankali ta ba, amma za ga yaran da kansu ke kai iyayensu ƙara kotu, su ce za su aurar da su ga wanda ba sa so, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-ayyimu ahaqqu bi nafsiha min waliha, wal bikru tusta'zanu fi nafsiha wa iznuha sumatuha, kamar da ya zo a hadisin Muslim.
A gurguje akramakallah, amma akwai inda zaka samu kamar ga ita matar ta musulunta, amma kuma iyayenta gaba ɗaya duk ba musulmi ba ne. Nan kenan ya za a aurar da ita?
To in mace ta samu kanta irin wannan hali, to abin da za a yi, akwai ƙungiyoyi da na ga suna yi na addini, sai a sa lauya a je a samu iyayenta, a ce to wance ta zo ta shiga addinin Musulunci, kuma gashi ta samu wani musulmi yana santa, to shine muke so ku ba da dama musulmi, in akwai musulmi a cikin danginku, ya ɗaura mata aure. In ba musulmi a cikin danginku, mu ƙungiyar nan ta addini ku ba mu dama mu aurar da ita. To suka ba da dama shikenan. In kuma suka ƙi ba da daman ma, to walayar damar da suke da ita dama ta kuɓuce daga hannunsu, saboda bambancin addini, ta dawo hannun musulmi. Kamar yadda mu mata mun ta koma ɓangaren su shikenan, damar da muke da ita akan su, akan mu ta fita, su suke da dama a kanta. Saboda dama ce ta addini. Dole wanda kuke addini ɗaya shine zai samu daman aurarwa ko karɓa.
To Allah ya saka da alkhairi. Anan muke sallama da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.